بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu wannan bagire, wannan masallaci mai albarka, masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, da muka haɗu a wannan wuri domin ci gaba da aikin da an ka ɗora muna wanda muke wakiltar wasu. To har yanzu dai wannan an sake dagulo mu da wannan aikin cewa mu zo mu riƙa wannan aikin dai har yanzu kafin a samun gurbin da ake son a sama in Allah ya so ya yadda. Ina muna gaisuwa ta musulunci, gaisuwar 'yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa wadda ta gabata, nike ƙara jaddada godiyata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya sanya ganin Allah ya albarkace mu mun isko cikin wannan wata mai alfarma, mai daraja, mai karamci, shine watan Ramadan, wanda in Allah ya so ya yadda yau 2 ga watan Ramadan, shekarar musulunci, watan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da ina jin ashirin a sha nawa ne, 12 ga ainihin watan uku, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2024. In Allah ya so ya yadda, za mu ci gaba kamar yadda mun ka saba ko kuma yadda an ka ɗora mana wannan aikin. Har yanzu dai Allah ya ƙaddarto cewa ni ɗinnan ni ne zan sake ainihin wakilta wannan kujera ɗin, bisa ga kasancewar waton samun abin da ake son a sama. Har yanzu dai ana ta ganin cewa ana son a ɗan samu gogewa ga wasu al'amurra. To kuma mun san sanadiyyar kasancewa ta nan shine saboda wasu matsaloli da an ka sama na tsaro, da kuma kasancewa ganin ana ganin ya dace a ɗan dakatar da lalura, kuma wannan ita ce ake cikinta. Amma alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya gaskiya an samu sauƙi ƙwarai wannan sha'ani na tsaro ɗin. Kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya samun sauƙin da muke ciki, to Allah ya ƙara sa sauƙin, Allah shi ƙara tabbatar mana da samun sauƙi a cikin dukkan watan al'amuran da suke na ainihin tashin hankali da rashin natsuwa, wato a cikin wannan ƙasa tamu ko kuma a cikin wannan gari namu mai albarka. In Allah ya so, kamar yadda an ka saba, kowancan karatu da ya gabata, mun karatunmu na farko mun dai faɗi matashiya ne. Matashiyar karatunmu inda a daidai a ce mun tashi, wato shine walaƙad alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. To sai wannan shi a daidai mu taso. To amma sai kasance ita wannan ayat tana da alaka da wadda ta gabace ta, wa id akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa. Wannan malam zai karanta mana, amma kuma za ta zama matashiya ne gare mu musan da haka akwai bayanan da zan karanta mana da ni da ku da muke ainihin wannan masallacin da duk wanda Allah ya sa sautin yana kai masa. A akramakumullahu, sai ka karanta mana wannan aya, wa idh akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am, wannan ayat bara ita ce mun ka aje gare ta. Waɗannan ayoyin guda uku su mun ka tsaya gare su, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz akhadna mithaqakum wa iz wa iz wa iz wa iz, mun baro su da dama kuma har yanzu ba mu kai ƙarshen su ba. Wa iz akhadna mithaqakum, a yayin da mun ka riƙi a alƙawalinku, wato ma'ana ku tuna, wazkuru, ku tuna a yayin da mun ka riƙe alƙawalinku kuma mun ka ɗaukakar da duci a kanku. Muna cewa wannan dutsen, lokacin da an ka ɗago wannan dutsen an ka zo daura da shi saman kawunan su Bani Isra'ila, bisa ga taurinkan da sun ka nuna na kin karɓar abin da manzonsu ya zo musu da shi, sai an ka zo musu da duci, falalen duci, wanda falalen dutsen da an ka zo da shi, sai an ka zo mushi kamar zai haɗo musu, kamar ma zai kamar ruhe su za shi ya make su da ƙasa. Sai ake cewa, Allah ke ce musu khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka zo muku da shi, shi ne littahi daga annabinku, ku riƙe shi da ƙarfi, ku riƙe shi da ƙarfi. Sai ya kasance wannan yasa sun ka bi addinin, sun ka riƙe addinin ɗau'an wa karhan. Sai sun ka ya kasance shi ne an ce shi a sanadiyar da Bani Isra'il ko kuma sauran wasu Yahudawa da suke yin sallah da karkace ɓarin huska, sukan dingina ainihin goshinsu, saboda da an ka zo musu da shi suna yin sallah suna dubin ga duci nan zai haɗo musu. Saboda ka sai kasance da wannan ɓangaren goshi suka ainihin wato yin sallah, saboda suna dubi, suna aza ga goshi ga duci nan zai haɗo musu, suna ganin cewa ana ce musu khudhu ma atainakum bi quwwa. To wannan shi ya sanya sai ba daidai suka yin sallah kamar yadda mu muke yin sallah ba, ta aza goshi daidai wa daida, wato ana fuskanta alƙibla ba. A'a, ana aza shi su gehe suna dubin kamar ga dutse nan zai faɗo musu. A Allah tabaraka ta'ala ce ku riƙe abin da mun ka zo muku da shi da ƙarfi, a bi quwwatin wazkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, la'allakum tattaqun, don ku zamo masu jin taqwa, masu jin tsoron Allah. Amma kuma thumma tawallaitum, sannan sai kun ka juya.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce bancin wannan umarnin da an kai, an ce ku riƙi abin da an ka zo muku da shi, wanda annabin ku, annabin rahama sallallahu alaihi, annabi Isa ya zo muku da shi, ku riƙe shi da ƙarfi. Amma duk da haka ɗin nan sai kun ka juya baya, sun mata wallaitum, sannan sai kun ka juya baya. Bancin wancan da kun ka ga cewa an ɗauke dutsen kuma bai faɗo muku ba, Thumma tawallaytum, sai kun ka juya baya, min ba'di zalika, bayan wannan dutsen da an ka zo muku da shi. Abin ban mamaki yanzu ko da irin nan misali irin Illela, akwai ban tsoro. Mutum duk mutane Illela suka cewa ga dutse nan saman su gashi nan ya sauko kamar yadda muke ganin silin ga, a ce gashi nan yayo duk ya maki duk yawan Illela. Ana cewa to ku riƙi abin da Allah ya zo muku da shi, ko kuma yanzu wannan dutsen ya sako ya make ku. To sai jin tsoro sai sun ka komo suna karɓar abin da an ka ce su yi ɗin. Sannan bayan an ɗauke musu sun bar ganin dutsen kuma an jaye shi, thumma tawallaitum min ba'di zalika, sannan sun ka koma juyawa bayan wannan aikin da sun ka yi. Allah ya ce falala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falalar Allah ba da kuma rahamar shi tabaraka wa ta'ala, lakuntum min al-khasirin, da kun zama daga cikin masu khasara. Wannan shine a karatunmu wanda ainihin jiya a wancan shekarar da ta gabata nan mun ka tsaya, kuma shi a matashiyanmu yanzu in Allah ya so karatun da nake so in karanta muna wanda ya shafi abin da muke cikinsa, faɗakarwa ga wannan wata da muke cikin shi. Waton nake so in karanta mana wannan shafin ko shafuhuka na wannan littafi don suna jan hankalinmu zuwa ga waton ayyukan da za mu yi a cikin wannan wata mai albarka. Don haka shi ma mai littafin abin da ya ce ma wannan littafin sai ya ce mishi waza'ifu shahru Ramadan al'azim ko kuma mu'azzam, waza'ifu shahru Ramadan al-mu'azzam, ayyukan watan Ramadana abin girmamawa, ayyukan da ake son in yi, ayyukan da ake son ki yi, ayyukan da aka son yayi, ayyukan da ake son ka yi a cikin wata ainihin Ramadana. Wannan shine ke so in karanta muna. Na daga cikin wannan shi sai ya zamo shimfiɗa ga wannan aiki wanda ke tahe gare mu na shi gaba da sauraron ayoyin Alkur'ani, mi Allah ya ce a yi, mi Allah ya ce a bari, sai mu koma mu ci gaba da biyo gaɓoɓin tahiya ɗin iya inda Allah ya ce a tsaya duka, to sai ya kasance nan ne za mu tsaya. Don haka wannan littafin da yake nake so in mana bayani ishara ne zuwa ga gare ni da dukkan wanda muke tare da shi nan da duk wanda sauti yake kaimawa. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam an ka ce ana an ruwaito cewa shi kan shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana bushara wa ainihin sahabbai ne, yana bushara ga sahabban shi da halartowa watan Ramadana. Duk sadda watan Ramadana ya halarto, annabi rahama sallallahu alaihi wasallama sun sani, amma kuma ya kai musu bushara da cewa Ramadana ya ainihin tunkaro, ga Ramadana nan zai zo. Kamar yadda in mun ka duba mu kuma duk shekara, duk shekara sai an samu wasu bayanai da ake ɗan ƙarawa tunatarsuwa ga 'yan uwa da cewa ga abin da ake son a yi a cikin watan Ramadan na ayyuka na alkhairi, ga ayyukan da ake so a guje masu a cikin watan Ramadan da ma sauran watannin da ba cikin Ramadan ɗin ba. Don shi aikin sharri babu sadda ake son shi ga kowane musulmi da mumini da mumina.
Allahumma sai dai abin da kaddara ta gitta ma ainihin mai ya aiwatar, amma shi aikin sharri ba a so. Amma aikin alkhairi to mutum yana iya yi iya abin da yake iya yi, in ma yana iya kaiwa koli ya kai koli, amma dai ana son ya yawaita aiki din. To sai kasance duk ayyukan alkhairin da sahabbai suke yi, duk ayyukan alkhairin da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, to kuma idan watan Ramadana ya zo, yakan yi bushara ga sahabban shi da cewa to ya zo kowa ya kimtsa, ku gyara, Ramadana yana zowa. Kamar yadda Imamu Ahmad da Nisa'i sun ka fitar da wannan hadisin daga Abu Huraira, qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da abinci Allah su tabbata gare shi ya kasance yubashiru ashabahu yaqulu qad ja'akum shahru ramadana shahrun mubarak kataba Allahu alaikum siyamahu tuftahu fihi abwabus sama wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi ash-shayatin fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurrima khairaha faqad hurrima. Wannan shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa ga sahabban shi da daraja da falalar da ke ciki. Yake cewa daga hadisin da an ka sabo daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bushara ga sahabban shi yana cewa haƙiƙa watan Ramadana ya zo maku, wata mai albarka, an rubuta, an wajabta, an wajabtar da azumtar wannan wata gare ku. Kenan mu da wannan watan an wajabta muna mu azumce shi, wajibi ne gare mu da mu azumci wannan wata ɗin, wajibi ne. Kuma mun sani dokar ta gaba a kamar inda an ga ambaci rukunan musulunci, a shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Waɗannan da an jero duka duk wajibai ne. Shahada ta la ilaha illallah, ba abin bautawa da cancanta sai Allah, da shaidar Annabi Muhammad manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da kuma tsayar da sallah, da kuma ainihin hitar da zakka, da kuma yin azumin watan Ramadan, da hajji ɗakin Allah mai alfarma. To in mun ka duba a siyamu Ramadan wanda manzo Allah yake bushara akan shi, kamar shi yana da wata falla daban kenan wadda sauran ba su da ita. Sai an ce manzo Allah yake ce masa habbansa, haƙiƙa watan Ramadana ya zo maku kuma an wajabta muku ku azumce shi. Me yasa ake kwadaitar da mu da wannan falala ta cewa watan Ramadana ya zo? Saboda watan Ramadana ya saba ma kowane wata daga cikin watannin shekaru na a watannin shekara, watan wata 12, tun daga Almuharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, shikenan an ruhe wata guda 12 kenan. To dukkaninsu abinda ake samu cikin irin wannan wata, babu abinda ake samu shi a cikin kowane wata in ba ga wannan wata na Ramadana ba. Saboda haka idan yin watan ya kusanto ya yo gaba, manzon Allah yake kwadaitar da al'ummarsa cewa a watan Ramadana gashi nan tafe, Kakkumance kuma an wajabta muku azumtar shi. To bayan wannan kuma an ka ce tuftahu fihi abwabus sama, za a buɗe ƙofofin sama a cikin wannan wata. Cikin watanni babu watan da ake buɗe ƙofofin sama in ba a cikin wannan wata ba. Al-maqsud nan bi abwabis sama ana nuhin watan ƙofofin aljanna. A cikin watan Ramadana ɗaya ne ake buɗe ƙofofin aljanna a cikin watan Ramadana. A halin da ake yanzu, ‘yan uwa, watan Ramadan da muke cikin shi yanzu yau 2 ga rai, to ƙofofin aljanna suna nan buɗe buɗe suke. Sannan kuma wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma shi wannan wata ɗin ana kulle ƙofofin wutar jahannama a cikin shi. A halin da muke ciki yanzu, ƙofofin wutar jahannama suna kulle suke yanzu, an kulle, kulle suke. Ƙofofi na wutar jahannama an riga yanzu an kulle su, ba kuma ainihin mai koma shiga sai Ramadana ya wuce, sannan in za a buɗe su a buɗe. Amma ƙofofin da ake son mu shiga, to su an ka buɗe. Ƙofofin da ake son mu shiga shine ƙofofin rahama na aljanna, to su ne ake son mu shiga, shi ne sa an ka buɗe su. Ƙofofin da ba a son mu shiga, ƙofofin wuta, to an kulle su, an ce kan wanda ya taso ma ƙofofin wuta ya taso ma ƙofofin da a buɗe, don wanda a buɗe ita ake son a shiga. Ƙofar da a kullalliya to ba a buɗe ta. To wannan ya nuna mana darajar da ke ga wannan wata mai albarka, da cewa yanzu ga ƙofofin aljanna can an buɗe, an kulle ƙofofin wutar jahannama, an kulle su. Bayan wannan kuma ƙarin garaɓasa a wa ainihin muminai musulmi bushara, sai an ka ce wa tughallu fihi shayatin, kuma an yi ma shaidan ƙuƙumi, shaidannu duka an kulle, an kukkulle su, an sa sarƙa, an ɗaɗɗaure su, an ɗaure shaidannu duka, yanzu duka an ɗaɗɗaure su. Ku dibi wannan garaɓasa, bancin an buɗe ƙofofin aljanna suna nan buɗe, yanzu ana nuhin sai in ba ka yi ba wuri kenan. Sannan kuma bancin an buɗe ƙofofin aljanna, an ce ƙofofin wuta an kulle, saboda ka koda mutum yana son ya yi aikin zunubi, babu wurin shiga, babu rikakki kakki aikin zunubi, saboda ko kin yi ƙofar wuta babu wadda abu da ɗabale ki shiga, ki kama kanki. Aikin zunubi duka kowa ya kama kanshi, ya nisance shi, ya koma ga aikin da za a shiga aljanna. Ga aljanna can an buɗe ƙofofinta. Sannan kuma bushara ta uku, an kulle, an ɗaɗɗauri shaiɗannu a cikin watan Ramadana. Bushara ta huɗu, a cikin wannan wata ɗin akwai wani dare, fihi lailatun khairun min alfi shahar. A cikin wannan wata akwai wani dare wanda wannan daren shi an mafi alkhairi da ibada ta wata 1000. Malamai suna ƙiyasta, ko kuma masu lissafi sun ga ƙiyasta a wata 1000 za su bayar da shekara 83 da sauran 'yan watanni sama ina ji. To watan guda a ciki nai, bancin abin da yake a cikin shi, akwai wani dare guda a cikin wannan daren. Idan mutum ya yi sa'a, in kin ka yi sa'a, na yi sa'a, ni dace, kin ka dace, to a cikin wannan wata ɗin, a wannan daren, in mutum ya dace da wannan daren, ya yi daidai da daraja ibada ta wata ta shekara ainihin 80 har da uku.
To yanzu mafi yawan ainihin al'umma shekara nawa suka yi? Duk daga 'yan shekara 60, 70 ne, kaɗan da ne suke tsallakawa zuwa ga shekara 80 ɗin. To yanzu an ce cikin dare guda kin samu darajar, cikin dare guda, daren Lailatul Qadari, kin samu darajar samun daidai da darajar shekara ta 80 har da uku. To don Allah, me zai sa ki yi wasa? Don Allah, me zai sa ni in yi wasa ga samun wannan daren? Ya za a yi in same shi? Yanzu in duƙufa in yi ta aiki wanda Allah yake so, Allah ya so ni, ko da daren zai zo sai ya bani dacewa da wannan dare, in samu sa'a, sai in yi wannan daren duk ayyukan da ake so masu faɗi, masu garaɓasa, masu lada, sai zan su ne nake ta tayi. Amma daga yanzu a daidai in ta yin ayyukan, ko da za a kowa kai wannan lokacin, zuciya ta yi taushi, idanu dukansu sun wato komi ya zama daidai wa daida, wato zuciya duk ta samu natsuwa. Saboda ka ayyuka na alkhairi mutum yana buƙata, yana son yi su sosai, ya kasance dare in ya zo gaba ɗai mutum zai iya samun sa'a kenan duk yayi wato ayyukan alkhairi a cikin wannan daren. To wannan shi ake buƙata. Idan ya kasance, yan uwa, mutum ya yi daidai da wannan daren, to ya yi daidai da darajar shekara 80 har da uku. To yanzu ƙaddarta bara an yi irin wannan bayanin, waccan bariya an yi irin wannan bayanin, kuma kin yi ƙoƙari kin samu wannan daren, kuma bara ma kin samu, yanzu shekara bana ma ki samu. Kina a ce can wasu kuma wadda sun ka gabata kuma duk kin yi, kin dace da wannan daren. To kin ga ashe akwai garaɓasa, akwai darajoji masu yawa wanda an kin ka samu. Don haka da ni da ku yan uwa, da duk wanda sauti yake kai mawa, mu yi ainihin iya abin da muke iya yi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin wannan yake nuna mana cewa lalle masu duk tsere, masu gwagwarmaya, masu riganganto, su yi tsere da cewa wa zai riga wani. Ni in yi tsere in riga ki shiga, ke ki niyya ke ba ki riga ni shiga. Kowa ya yi ƙoƙari ga cewa bi za ya yi ya rigawa ne. To wannan a yi kishi, wannan ake son a yi, kowa ya yi gwagwarmaya ya ga cewa ya shiga waccan aljanna wadda ga ta can an buɗe, ya guji waccan ƙofa wadda ba a buɗe ba, ƙofofin wutar jahannama kenan. Ya yi niyya daga cikin ƙofofin aljanna, ai mun san su ko? Ƙofofin aljanna ai guda nawa ne? Guda bakwai ne ko guda takwas ne? Ƙofofin wuta nawa ne? To kusan malamai sukan cewa ainihin ƙofofin wuta bakwai ne, ƙofofin aljanna su a takwas. Saboda duk inda an ka taho sai an samu na alkhairi sai sun rinjayi na wato na isa'a, na munanawa yawa. To daga cikin ƙofofin aljanna akwai ƙofa take wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ƙofofin aljanna akwai Rayyanu. Rayyanu sunan ƙofar kenan. Ai duk kun karanta ta cikin ainihin littafanku da kuke karantawa a masallaci, a makarantun ne, da cewa a cikin ƙofofin aljanna akwai wata ƙofa wadda ta ake ce ma Rayyan. Ba mai shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Mai azumi ɗaya ke shiga ta. Kuma ainihin takan iya kuma shi mai azumi a kira shi wannan ƙofa, kuma a kira shi ƙofar kiran ƙofar masu sadar da zumunci. Shi can ma za a kira shi a ce zo ka shiga ga ƙofar. Haka nan kuma ƙofar masu yin sadaka shi ma a kira shi. Duk akwai wannan ƙofofin a cikin waɗannan ƙofofin da ake magana guda takwas waɗanda suke ake son kowanne daga cikinmu ya ƙoƙari ya tsere. Ki niyya ki rigaye ta, ita ma ta yi niyya ta rigaye ki shigewa cikin waccan ƙofofin na aljanna ɗin. Kan wanda ya yadda ya zo ya yi tsaye ya ƙi shiga, har ya zo a ture shi, har a tattake shi, bai samu shiga ba. Ki niyya ki shiga. Na'am.
Malamai sun ce wannan hadisin yana karantar da mu cewa wato mu musulmai muna mu taimaka ma junanmu da marmari da lale-lale da ainihin farin ciki, mu taimaka ma junanmu da farin ciki da cewa wato muna farin ciki da wannan bushara da an kai muna ta cewa an kulle ƙofofin wuta, an kulle, an ɗaɗɗaure shaiɗannu, an buɗe ƙofofin aljanna. Cikin dare akwai wani dare guda cikin waɗannan dare da kai ɗin, cikin dare da kundin Ramadana, akwai wani dare wanda ibada a cikinsa ta yi shekara ainihin ta yi wata 1000. Sannan sai malam ya ce, mai wannan littafi da ya ƙona wannan littafi, sai ya ce, ta yaya ma, kaifa la yubashshirul mu'min bi fatih abwabil jinan? Ta yaya ma ba za a yi bushara ga mumini ba, a yi bushara ga mumini da cewa an buɗe ƙofofin aljanna? Kaifa la yubashshir, falima la yubashshirul almudhnibu? Ta yaya ba za a yi mai zunubi wanda yake aikin zunubi ba, ba za a mai bushara ba bi ghalaqi abwabin niran, da ruce da ainihin wato cewa an kulle ƙofofin wutar jahannama, cewa babu wurin shiga. In ma kana son kai aikin ka shiga, kai an ce ga aljanna can rahama, ka ce baka so, to babu ƙofofi sai da kaka son ka shiga babu. Da mai ba za a yi bishara ba mai zunubi? Malam ya ce, kaifa la yubashshirul ghafil? Ta ya ba za a yi maraukani wanda ya raukana ba a yi mishi bushara da cewa kai shaidan nufa abokan hulɗarka an kulle su, mai da hankali, in dawo da hankalinka, komo zuwa ga abin da kake ganin cewa wato za ka yi ka samu ainihin damar shiga cikin waɗancan ƙofofin da suke buɗe, ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ka shiga wadda an kulle shaidannu a ciki. Don mi da ba za a yi bishara ga waɗanda suke maraukana akan haka ɗin nan ba? Malam ya ce, min aina yushbihu hadha zamanu zaman? In ba a cikin watan Ramadana ba, ina ne za a samu wani wata, wani gurbi, wani lokaci wanda ya daidai da irin wannan lokacin? Ina za a samu? Ba a samu wani gurbi, wani wata wanda yake ya yi daidai da irin wannan wata, wanda adda wannan abubuwa guda wajen huɗu, kuma dukansu manya, dukansu zaɓaɓɓi. Na farko, ƙofofin aljanna an buɗe. Na biyu, ƙofofin wutar jahannama an daɗe. Na uku, shaiɗanu an kulle. Na huɗu, daren Lailatul Qadari, wanda ibada ta yi ta da wannan daren kawai ta yi shekara 80 da ainihin daidai da darajar shekara 83. To tahi tunda khairun an ka ce khairun min alfi shahar. To tunda an ka ce khairun min alfi shahar, yana nuna mana kenan yahi. To me yasa ba za mu yi gogoriyo ba? Me yasa ba za mu yi ainihin a tsere ba, mu yi ainihin tanafusi a cikin wannan, kamar yadda Allah ya ce, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun? Wannan malam yake cewa isar wannan wata mai alfarma wato wata ni'ima ce mai girma gare mu. Duk wanda an ka kaddarce shi da samun ganin wannan wata, kamar yadda Allah ya albarkace mu da mun ga shigowar wannan wata, to wata daraja ce gare mu, wani arziki ne gare mu, wata ni'ima ce gare mu da Allah ya haɗa mu da ganin cewa ga mun shigo cikin watan Ramadan. Wasu ba su gani ba, wasu sun an yi na bare da su tun daga harko har ƙarshe, wasu shekaran jiya shekaran jiya aka kai su gida, ma'ana gidansu, su ba su ga wannan wata ɗin ba, ba su iso gare shi ba, ‘yan kwanuka kaɗan sun ka rage. To mu kenan da mun ka samu ganin, mun sami ganin shigowa, wata babban ni'ima ce gare mu wadda a daidai a ce wato mun yi alfahari da ita, mu gode ma Allah a cikin wannan ni'ima wadda ya yi muna.
Sai ya ce, a wannan ya yi daidai da hadisin da yake ya zo a kan wasu mutane uku abokai, biyu daga cikinsu sai sun kai shahada sun ka mutu. In ka ce shahada ta kasu nau'uka daban, amma an yi mai da rinjayen shahada kawai wadda za a je a wajen yaƙi, sara in sara ko halba in halba, da kibiya ko da takobi, wato sai ya kasance a ce wane ya an kashe shi can a wajen yaƙi, ya yi shahada. Mun san darajar da aga shahidi, darajar da aga shahidi cewa ba a komai wanka. Wanda duk an shahidi ba a yi mai wanka, sannan kuma ba a cire mai kayan da yake cikinsu a ce wai a sa mai wasu sabon likafani. A'a, tuhahin nan da yake cikinsu da su aka son ya tashi ran tashin alkiyama. Jinin da yake tare da shi, to wannan jinin ana son ya tashi da shi ran tashin alkiyama, zai ji, za a ji tajin kamshin almiski a wannan jinin. Wato ba warin jini za a ji ba, warin kamshin almiski za a ji gare shi, ga shahidi. To ko za ku ji, sai an ce mutum uku ne, sai mutum biyu sai sun kai shahada, sun ka mutu a wajen yaƙi, sai sun ka bar ɗaya daga cikinsu, shi kuma sai ya mutu bisa shinhiɗa ta yi. Shi bisa shinhiɗa ta yi Allah ya karɓi rayuwa ta yi, ba wurin yaƙi ba, bai yi shahada ba. Amma su biyu wurin yaƙi sun kai shahada. To bayan sun yi shahada ɗin nan, shi kuma ya mutu saman shinhiɗa ta yi. Amma a cikin wannan, kahin wannan sai an ka gwado mai a cikin kwana nai, ya mutu shi cikin saman shimfiɗa ta yi, amma ga ya can shi har ya riga su shiga aljanna, ya riga su shiga aljanna. Su fa sun yi shahada, shi kuma bai yi shahada ba, amma ga can shi ya riga su shiga aljanna. An ka gwado mai a cikin bacci, sai an ka ba manzon Allah labari akan haka. Sai manzon Allah ya ce, falima la, ai bai kasance ba, alaysa salla ba'dahuma kaza wa kaza, ashe shin bai kasance ya sallaci sallah kaza ba, sallah kaza, sallah mai suna wance, sallah kaza mai suna wance, ya sallaci sallah nau'i kaza, sallah nau'i kaza? An ka ce eh. Kuma salla wa adraka ramadana fasamahu, kuma ya riski ramadana kuma ya azumce shi? Aka ce eh. Ya ce fa wallazi nafsi bi yadihi, na rance da wanda raina yake ga hannunsa. Kun ga Allah yana da hannu ko? Amma ya yake ba a cewa to iri nau? A'a, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Don haka manzo Allah ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda raina yake ga hannunsa, inna bainahuma, lalle a tsakaninsu, fifikon darajar da a tsakaninsu da su waɗancan guda biyu ɗin, abokan nan nashi da sun kai shahada da shi ɗin nan yanzu da ya mutu ba bisa shahida tai, amma bayan su sun gabace shi, shi kuma ya yi salloli da yawa, Ramadana ya isko shi, ya azumce shi. Sai ya ce, manzo Allah ya ce, la'ab adami ma baina sama'i wal ard, wallahi shine an mafi nisa, akwai nisa a tsakanin su, rata a tsakanin su kwatankwacin ratar da akwai sama da ainihin ƙasa. Shi a kwatankwacin ratar da akwai tsakanin shi wannan ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu bisa shimfiɗarsa bisa ga waɗancan da sun ka mutu a wajen ainihin yaƙi. Ku dibi irin darajar da aka yaƙi, ku dibi irin darajar da aka shahidi, amma an ka ce shi wannan abokin nasu akwai rata ta fifikon daraja wadda take a tsakanin shi da su, kwatankwacin abin da yake ya fi nisan ma an ce la'abadu, ma'ana af'alu, kamar yadda ake cewa can khairan min alfi shahar, shi kuma wannan shine la'abadu, shine an mafi nisa ratar da akwai tsakaninsu bisa ga ratar sama da ainihin ƙasa. Kun ga wannan yana nuna mana kenan har yau darajar da ke ga ainihin watan Ramadana kenan.
Saboda haka ina yi muku a muna da ni da ku mu ta lale-lale da marhaban da kasancewa zuwa wannan wata da mun ka samu. Allah ya muna daraja da ni'ima, mun ga cewa mun shigo cikin wannan wata mai albarka. Ya kamata mu mai da hankali, kada mu yi wasa da hankulanmu. Duk wani aiki wanda zai iya gittowa wanda zai lalata mana da ainihin ladar da muke girba a cikin wannan wata, to lalle mu yi niyya mu yi waci, mu yi fatali da wannan aikin. Kan mu yadda, kaki yadda yar uwarki ta isko ki gidanki cikin watan Ramadana, ku zauna ku yi ta caccaka, ku yi ta caccaka, ku yi ta caccaka wata ko wani. Ga ku da azumi, sai ku waye gari kun yi ni da yunwa da kishirwa, ba ku da komai na lada. An wasu shi an ba wancan wanda kun kai ta caccaka, an wasu shi an ba wancan wanda kun kai ainihin wato caccakarta. Kakki yadda ta yaudare ki, ko kuma ke kakki yadda daga zuwa ziyara wadda kin ka zo inda take ta ɗauko miki hirar wata, sai ku yi ta yi, shi kenan a kwashe muku lada a ba waɗancan. Kakki yadda akan wannan. Wannan malam yake mana bishara, yake cewa kai, duk wanda an ka yi marahama a cikin wannan wata mai albarka, to haƙiƙa shine ake ce man marhumu, shine man ruhima fi shahri ramadana fa huwa marhumu. Duk wanda an kai mishi rahama a cikin wannan wata mai alfarma, to shine ake ce ma marhumu, wato wanda jinkantacce, wanda an kai riga an gama an yi jinkansa. Wa man hurima khairahu, duk wanda an ka haramta ma alkhairin da ke cikin wannan wata, fa huwa mahrum. To wannan shine wanda ake ce ma shi an haramta mai alkhairi sam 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 gaba ɗai. Allah shi kare mu. Wa man lam yatazawwat fihi, to duk wanda bai yi guzuri a cikin wannan wata ba, limi'adihi, don makoma ta da zai koma, fa huwa malumun, to wannan abin zargi ne. In dai ban mai da hankali ni yi guzuri ba, ni mai da hankali in buɗe jikkata in ta sawa, in ɗauko ga tsaraba in jefa, in ɗauko ga tsaraba in jefa, in ɗauko ga tsaraba in jefa, in cika jikkata tsatil kafin watan Ramadana ya wuce. To duk wanda bai yi guzuri ya cika jikkata a cikin wannan wata ba, to wannan abin zargi ne gaskiya. Idan kin ka yadda kin ka yi wasa, jikakki tana cike, madadin ki ƙara cika ta, ki ƙara buɗawa, sai an ka waye gari ko da Ramadana zai wucewa jikakki ta rame, to kin boni. Saboda ya nuna kenan ba ki samu komi ba a cikin watan Ramadan. Kin zo kin zauna kina ta ainihin cin naman ɗan uwa, kina ta gulmar waccan, kina ta gulmar wancan, sannan cin amana waccan. Wani bai da lokacin yanzu sadda yake ganin cewa zai samu wata sa'a ta yaudara wasu, sai cikin wanga watan zai samu sa'a yayi yaudara a cikin wannan wata. Wata haka ɗin take ganin take ya ta samu lokacin da za ta yin sa'a ta samu hanyar da za ta yaudari mijinta ta huskar ganin mi daidai ta yaga, ta ce mishi abu kaza a kawo, a kawo, tun yanzu wata ne na yalwa, to komai kawo aka, ita kuma ta yi ta zabtarewa tana ainihin fitali da shi, tun da ainihin kawowa aka yi. Ita ba ta san cewa yanzu wannan abin da ake cikin shi ba, tana zabtare aikinta, ayyukan da ke cikin jikarta su annan tana hissuwa tana ba wani. In mijinta take yaudara, to tana nan ana ta ɗaukewa ana ba mijinta. In ƴan uwarta kidan su biyu suke take ba take yaudara, ana nan ana jayewa ana ba ƴan uwarta wannan, ana ciro kayan da cikin jikarta ana ba waccan. Don haka ƴan uwa, ina wa kaina wasiya, ina muku wasiya da cewa ku ji tsoron Allah, kar ku yadda da abin da zai kasancewa ya zama wasoso a yi muku kamunga da ainihin abin da zai sanya a wasushe muku ayyuka a cikin wannan wata mai alfarma. Malam ya ce, ata Ramadana أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه إلى المعاد. فمن زرع الحبوب فما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Yace أتى رمضان, watan Ramadana ya zo, watan Ramadana ya zo, مزرعة العباد, gona ta shukar ainihin bayi. Wata kenan sai an ka misalta watan Ramadan, sai an ka misalta shi da gona. Kamar mutum yanzu gonar da zai zo ya gyara, kamar yanzu lokaci ya yi na manoma, a zo a sare tushe, a wasu itace duka masu cutarsuwa duk a cincince, a ƙone, a gyara gona. Yanzu me ake jira? Ruwan sama. Ana jiran ruwan sama. An kwashi taki dama, an kai, an gyaggyare, an wawwace, an bi an cincince leda, an leda duk an cince, an ƙone, an gyara cikinsa. Kowa ya shuka irin nashi iri. Kuma shi Ramadan, ita wagga gonar, kowane irin iri kinka shuka yana yi. Yanzu kun ga wani irin da zai shuka daban, waccan irin da za ta shuka daban, ni ma irin abin da zan shuka daban. To ita dai Ramadana gona ce wadda take abin shuka ga bayi, wadda wato ma'ana gona ce ta wadda ake wanke zukata a cikin shi. Ramadana kama a ce wani wuri ne wanda lokaci ya yi, wanda ya zo, wanda za mu zo mu shiga cikinsa, mu wanke, mu yi wanka, mu wanke dukkan zukatanmu a ciki, من الفساد, daga ɓannar da take zowa tana kawowa, take tuzgowa ga bakunanmu da ainihin hannuwanmu da kuma kunnuwanmu da idanunmu da halsunanmu da ƙafafunmu. Mu zo mu yi niyya kawai, mu yi tatahir, mu tsalkake, mu wanke daga ainihin ɓanna wadda take faruwa daga gare mu. Malam ya ce, فأد حقوقه, Ramadana ɗin nan da ya zo, ka bayar da haƙoƙansu. Yanzu malam ya je ga damiri zuwa ga kamar yana magana da namiji, gashi nan yana magana da shi, gashi nan kusa shi yana magana da shi, damirul mukhatab kenan, damirul mukhatab wanda ake magana da shi. Yace ka فأد حقوقه, ka ba wannan gonar, wa shi wannan Ramadan ɗin da ya zo, ka ba shi haƙƙi ne. Mi a haƙƙin wannan Ramadan? Mutum ya azumce shi, ki azumci wannan wata. Malam ya ce ƙaulan, a wajen magana, wa fi'ilan, da kuma aiki. Magana wadda za ki ta zamo magana tabbatacciya, ingantacciya, babu zo mu gudu ciki, gaskiya ce wadda za a rubuta miki lada. Magana wadda za ki wadda ta sharri, ta ƙarya, ki tabbata ba ta dace a cikin watan Ramadana ba, kakki yi ta. Fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan. Sannan kuma wajen fi'ilan ɗin nan, ki yi ƙoƙari ki aiwatar da aikin da duk ake so na abin da ya shafi zuwa ki wajen sallah, ki yi sallah, ki azumce shi ɗin, ki aiwatar. Sannan gaɓoɓinki duka na ainihin waɗanda ake so, waɗanda ake son a yi ibada da su, ki yi ƙoƙari ki mai da hankali ki yi ibada da su, kamar waɗanda an ka sani, waɗanda an ka ambata, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. To waɗannan yana kamata waɗannan gaɓoɓin ki yi ƙoƙari ki tankwasa su, nafilolinki na rana, nafilolinki na dare, sallolinki da aka yi na tarawihi, salloli na wajibi, wato na sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Ki mai da hankali, kar ki sakaci. Duk aikin da kika yi, in lokaci ya yi, aje, sanya aya ta ki gabatar da aikinki na wajibi, ki dawo ki ci gaba. Allah zai sanya miki albarka.
Ya Allah, ka sanya mana albarka a cikin abin da ainihin muke gabatarsuwa. Ina ganin wani lokaci ya riga ya hararo muna da cewa za mu tsaya bakin nan. Abin da mun kaɗan dai tattaɓa, mun dai buɗe tafsirin mu na yau in Allah ya so ya yarda, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala gobe za mu ɗora. Abin da ɗaya rage gare mu.